Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abubuwan da 'yan bindiga suka so yi wa yankin arewacin Najeriya, amma an samu tsaiko sakamakon addu'a da bayin Allah da kuma al'amura na lamarin Ubangiji. Kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon namu in wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka. Don Allah jama'a, ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Al'amuran da 'yan bindiga suka so yi wa yankin arewacin Najeriya, amma Allah bai ba su nasara ba. 'Yan bindiga dai sun so hana tabbatar da karatun boko a yankin arewacin Najeriya, domin wannan salo suka bi wajen fara ɗiban ɗalibai, musamman 'yan makarantun kwana da kuma wasu makarantu na gwamnati, domin biyan kuɗi na fansa, sai an biya kafin su sako waɗannan ɗalibai, wanda sun yi wannan ne da nufin kawo ƙarshen ilimi a yankin arewacin Najeriya. Bacin haka, 'yan bindiga suna tare matafiya da 'yan kasuwa domin ƙoƙarin daƙile harkar sufuri a yankin arewacin Najeriya. Bugu da ƙari, 'yan bindiga na takurawa manoma ta hanyar sace su da kashe su wani sa'in da sanya musu haraji kafin su girbe amfanin gona da nufin lalata harkar noma a yankin arewacin Najeriya, amma duk wannan haƙan nasu bai cimma ruwa ba. 'Yan bindiga suna takurawa makiyaya ta hanyar sace musu dabbobi da kama daga kan shanu, akuyoyi da tinkiyoyi da ma sauransu, da nufin daƙile harkar kiwo a yankin arewacin Najeriya, wadda addu'a ta bayin Allah da kuma al'ummar arewacin Najeriya ta hana su cimma gaci, duk da dai suna ɓarna ta wannan hanyar. 'Yan bindiga sukan yi amfani da ƙarfi na makamai wajen daƙile zaman lafiya, wanda haka kawai za su je su farwa gari da harbi ta hanyar kashe mutane da kuma ɗiban mata da kai su dazuka domin gudanar da fasikanci da matan mutane. Wannan al'amari da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya na buƙatar addu'armu. Jama'a, ku rubuta addu'a a comment section kuma ku yi ta addu'a Allah ya tabbatar da zaman lafiya a yankin arewacin Najeriya.